Daga harshen ilimi.
In kana so ka yi aure sunfi, saboda me kake so ka yi? Saboda ka samu mace mai haƙuri da juriya, ko? To an baka ka duba yatsanta wanda yake kusa da ƙarami, nan ake samun juriya da haƙuri. Kaga Allah ya baka zaɓi. In ka kasa wannan, kai ne baka nemi ilimi ba, amma shi Allah ya kuɓuta, ya nuna maka yadda ake auren mace wadda take da juriya da haƙuri. Idan ka duba tafin hannunta, za ka gane kamar yadda ake samun larurori sometime, a ce ba a haihu ba, ko a ce za a gwada ko daga namijin ne, ko maniyinsa ne bai da lafiya, ko daga matar ce, kila ta zama ratƙa ce, ko mani baya zarcewa a ciki, a ta wannan wahala. To kaga da kila za ka duba abin da yake tsakanin wannan yatsan zuwa nan, in mace mai haihuwa ce za ka gani, in ba mai haihuwa ba ce za ka gani. Kaga in baka san wannan ba, kai ne baka nemi ilimi ba, amma Allah ya saki ilimin, kai ne baka nema ba. Amma ka yarda za a iya auren ne kawai haka babu ilimi, shine abin da na ɗan buɗe mana da shi. So babu wani abin da kake nema da mace wanda Allah bai ajiye a jikinta ba. Haka shi ta mace, abin da take nema a jikin namiji, babu abin da Allah bai ba da labari a cikinsa ba, sai dai in bata sani ba. To shine kaga Allah ya saki, kuma dama ya ce wa fasalu ahla zikiri, kaga ya kuɓuta, ya gaya maka ka je ka nema. To wannan bayanin muka yi a baya cewa sai ka ga abu mai sauƙi ne, amma da za ka tambayi masu aure 10, sai ka ga watakila ko mutum ɗaya ba zai iya baka amsa ba. Ba zai iya baka amsa ba. At the same time kuma yana neman abin da ilimi ne yake ba da shi ya bashi. Da jahilci ya, amma sakamakon da ilimi ne yake ba da shi kuma yana zira ido ya samu. A wani ɓangaren kuma, ita kanta matar da za ka aura, kusan babu wata gaɓa da take jikin namiji ko take jikin mace wacce Ubangiji kawai haka ya yi ta sudan. Kowace gaɓa akwai abin da take karantawa. To in ya zamto ma mutum shi gallarsa misali shine wato neman wannan biyan buƙata ne. To ita kanta matar da Ubangiji wato za ka aura, Ubangiji ya ajiye abubuwa da yawa a cikinta da yake baka labarin yadda take. Misali, za ta iya jure maka yayin wannan saduwa, ba za ta iya jure maka ba, a'a za ta iya kaza, a'a ba za ta iya kaza. Babu wani abun da in ka duba jiki, musamman daga kan goshi, hanci da wato babban yatsa na namiji ko na mace, labarin yana nan. Ubangiji ya ajiye ma kowace irin mace ce. Duk abin da kake so ka sani game da mace, hancinta, goshinta da wato ɗan yatsanta babba. Haka shi ma namiji, kamar yadda muka yi bayani, su mazaje nau'i nau'i na alƙalumansu 36. Mata nau'i nau'i na farjinsu 40. Kuma kowane 40 ɗin nan fa da abin da yake nufi. Haka kowane 36 nan kowanne akwai abin da yake nufi, akwai abin da ya ƙunsa. To wannan bayani dama mun riga mun yi shi. To abin da muke faɗa shi ne, wato saboda girman lamarin, hatta wannan sai da Ubangiji ya yaye wa bayinsa suka iya binciko wannan.